Yawwa, so duba da yanayi na lokaci da sauransu. So a taƙaice zan ɗora ne akan abin da muka yi jiya, wanda jiya mun yi magana akan abu guda ɗaya ne ko biyu. Yawwa, yadda ake mapping structure na fractal kenan, wanda insha Allahu yau za mu yi practical domin a mu ga yadda abin yake. So nan yanzu muna euro dollar 2023, so za mu bi shi, za mu yi mapping structure. Akwai abubuwa guda uku da za mu yi amfani da su ina ga. Na farko akwai wannan, yawwa, akwai CHoCH, sai kuma na biyu akwai fractal high, sai kuma na uku akwai fractal low. Na ga fractal high ɗinmu guda biyu. Sai na me? Fractal high ɗin na ganta guda. Okay. So fractal low ɗin ce ban gyara ta ba kenan. Low bottom ya kamata ya kasance. To sai na saving, sai na kori wannan, sai na ce fractal, okay, fractal low, yawwa, sai na saving. Ita kuma fractal high ba da ita za mu yi amfani ba. Oh, wa'annan su ne ina ga abubuwan da za mu yi amfani da su mu yi mapping ɗin ita wannan structure ɗin da muke magana a kai, wanda dai bara mu ga akwai wanda ya ƙara shigowa. So far so good dai ba wanda ya ƙara shigowa, so therefore kawai za mu ci gaba da tafiya. Za mu fara in so sa riske ma inda suka same mu. So a yanzu a nan misali ba ruwanmu da inda fractal low ko fractal waye take, kawai za mu fara ne daga nan, daga nan za mu fara discuss. Wannan abubuwan zan iya goge su saboda ina da dukkanin saving ɗinsu, ko kuma za mu matsar da su kawai can sama yadda zan dinga kwafar su. So bara mu zooming mu gani. So yanzu a zooming ba mu san meye fractal low ɗin ba, ba mu san meye fractal high ɗin ba, though dai duka ina ganin su, na san inda suke. So amma bara mu tafi saboda yadda za mu dinga ganowa. So abu na farko, za mu fara tura candle na gaba. So wannan candle ɗin kun ga yayi breaking ɗin high, so therefore ba ruwanmu da shi. Very good. Wannan candle ɗin na gaba bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba, so therefore mun samu fractal me high ɗinmu. Wannan ita ce fractal high ɗinmu. Fractal low ɗinmu ita ma za mu ganta amma ba yanzu ba. Akwai ta a nan ƙasa, ba sai na nuna ba. Idan muka za mu ci gaba kawai saboda kada mu maida abun as simple as ABCD. So idan yanzu wannan candle ɗin gaba yayi breaking ɗin wannan high ɗin, za mu yi amfani da, okay, akwai continuation. So da wanne za mu yi amfani da continuation? Okay, za mu yi amfani da H4 ko? Me ake H4? An samu break of structure amma me ta fractal high kenan. Idan kuma bai ba, za dai mu gani dai, ba sai na faɗa ba in aka gani. So kaga bai ba, har yanzu dai ba mu san me fractal low ɗin mu ba, muna da price ya ƙara yin ƙasa, price ya ƙara yin ƙasa, price ya ƙara yin ƙasa. Okay, so therefore dole sai na nemo fractal low saboda mu san cewa an samu CHoCH kenan, ma'ana an samu change of character. So fractal low ɗinmu, yadda za mu gano ta, za mu bi tun daga wannan candle ɗin mu ga wane candle ne bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. Idan muka duba za mu ga wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗinsa, ga shi nan. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗin shi, ga shi nan.
Wannan shi ma ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, wannan ma ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, wannan ma haka. Wannan fa ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, gashi nan. Wannan baƙin candle ɗin bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba, saboda haka low ɗinsa, ma'ana ƙasansa, shine zai zama na fractal low ɗinmu, wanda gashi nan. So amma saboda wannan shi kuma ya yi trading ƙasa da shi, ba za mu sa a ƙasan wannan ba. Ƙa'ida a nan za mu sa, akwai wani bidiyo da ya kamata mu yi na rules. So saboda na gaban ya yi trading ƙasansa, ma'ana an ya je ƙasansa, so saboda haka na ƙasansa shine fractal low ɗinmu. So yanzu ga shi nan mun san fractal low, mun san fractal high ɗinmu. So inda idan yanzu price ya breaking ɗin wannan ɗin high ɗin nan, to za mu ce an samu continuation ne, za mu yi amfani da wannan candle ɗin, ma'ana an samu break of fractal structure. Idan kuma tunda bullish muke, idan aka yi breaking ɗin low ɗin, fractal low ɗinmu, to an samu change of character. Yanzu kenan we are bearish, ma'ana ƙasa za mu yi. So yanzu za mu ga me wani candle ko me price yayi tsakanin high ɗinmu da low ɗinmu, ba ruwanmu, sai idan ko an yi breaking ɗin high a low ɗinmu ko kuma an yi breaking ɗin high ɗinmu. So bara mu ga wani candle na gaba me zai breaking ɗin low ɗinmu. Ba ruwanmu. Kun ga yayi breaking ɗin low ɗinmu, therefore an samu break of fractal structure. Shine za mu dinga amfani da wannan candle a wannan alamar, an samu CHoCH kenan. Mun samu CHoCH kenan. Na ga wannan abun wani abu ya fito, Allah sa dai abun da nake turawa shi yake zuwa. Network ya ɗauke tun ɗazu, ban sani ba. Kuma kya haka? Ke? So far so good. Na cable ɗin yake to. So ce ina can ina ta bayani na. Ban san me ke faruwa ba. So ke oga ne yake kira. Hello?
Wallahi yanzu na gani ma, gashi nan abun nan wifi ɗin ne ya ɗauke, na kunna yanzu na dawo. Yawa.
Yauwa, to network connection ɗina ya dawo. So dai yau a bidiyon mu za a ci mu muna ta surutu. Amma it's normal, ba wani matsala. Okay. Koma baya. Eh? So zan ci gaba. Yawwa, so abinda dai nake bayani, mun samu a fractal high ɗinmu, au mun yi breaking ɗin fractal low, so therefore mun samu change of character. So yanzu ina ne a fractal high ɗinmu? Ba za mu bar ta a nan ba saboda mun samu change of character. To fractal low ɗinmu ita kuma za mu duba shi ma last candle da bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. To high ɗinsa ita ce fractal high ɗinmu. Me muke nufi? Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin bayansa? Eh, ya yi breaking. Wannan farin candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa? Eh, ya yi breaking. Wannan fa ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa? Eh, ya yi breaking. Wannan candle ɗin shi kuma fa ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa? A'a, bai breaking ba. So therefore a taƙaice fractal low ɗin yanzu ta dawo nan gurin. So amma ya price ya tura baya sama da shi. Don haka ba za mu sa a nan ba, za mu je can sama ƙarshen inda ba a yawwa, nan kenan. So nan shine yanzu fractal high ɗinmu.
So yanzu ba mu san meye fractal low ɗinmu ba, sai idan wannan candle ɗin na gaba ya yi pullback, to shine za mu ce nan shine fractal low ɗinmu. To kun ga ya ci gaba, so therefore mun ci gaba da tafiya kenan. Ya ci gaba, mun ci gaba da turawa can ƙasa. Mun ci gaba da, to yawwa. Daidai lokacin da aka samu pullback, ma'ana candle ɗin gaba bai yi breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. To a daidai lokacin aka samu pullback, to don haka yanzu wannan shine wannan ɗin. So yanzu a nan gurin ba ruwanmu ko me candle yayi, yanzu nan shine range ɗinmu na fractal structure, nan shine fractal high ɗinmu, nan shine fractal low ɗinmu. So bara mu ci gaba da tafiya mu ga me zai faru. Ayya, to candle ɗin gaba ya yi breaking, sai ko an samu break of structure, amma ta me? Ta fractal structure. Don haka za mu sa wannan shine alamar continuation kenan. To yanzu za mu san da fractal low. Mecece fractal low? Shine the last, the high ɗin candle ɗin da bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. Wannan ya yi breaking ɗin na bayansa, ya yi breaking. Wannan kuma farin ba ya yi breaking ɗin na bayansa, bai breaking ba. Don haka samansa shine fractal high ɗinmu. Fractal low ɗinmu ita ma za mu jira ta mu gani. Muna ta tafiya, yawwa, to mun samu pullback, don haka nan ne fractal high ɗinmu, low ɗinmu. Idan price ya yi breaking ɗin wannan high ɗin, tunda ita ce strong, ita ce bearish ne, so za mu sa change of character kamar yadda ne a nan gurin. Idan kuma ya yi breaking ɗin wannan high ɗin, tunda continuation ne, za mu sa alamar continuation ta break of fractal structure shine. So bara mu ga me zai faru. Yawwa, mun samu continuation, har yanzu we are bearish. So za mu ɗauko chalk ɗinmu sa shi a nan. Ah no, sorry, ba chalk ba, continuation ɗinmu sa shi a nan. Fractal high ɗinmu yanzu za ta koma candle, last candle that first break the previous candle low. Candle ɗin ƙarshe da bai breaking ɗin low ɗin na kusa da shi. Wannan ya breaking ɗin low na kusa da shi. Wannan ɗan ƙaramin bai breaking ɗin low ɗin nan ba. Don haka high ɗinsa ita ce new fractal high ɗinmu. Amma kamar wannan candle ɗin ya yi trading above it. Ok, wannan candle ɗin ya yi trading above wannan. To therefore a kansa za mu ɗora maimakon wancan. Allah ya sa dai ana fahimta. Ok, chalk line ɗina, ka dawo kusa da ni. So mun ci gaba da tafiya. Ya, so mun samu change of character. Therefore price ya yi breaking ɗin high ɗinmu. Don haka za mu sa wannan alamar an samu change of character, ma'ana yanzu za mu yi sama kenan. So yanzu ina ne fractal low ɗinmu? Za mu duba mu ga wane price, the last candle that first break, candle ɗin ƙarshe da bai breaking ɗin high ɗin na gabansa ba. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, eh. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, a'a, bai ba. To don haka low ɗinsa nan kenan ya kamata shi ne ya zama fractal low ɗinmu. So amma saboda candle ɗin nan ya yi trading below it, ba za mu sa haka ba, dole ƙasansa za mu je. To therefore nan shi ne fractal low ɗinmu. Fractal high ɗinmu ita kuma yanzu ba mu san ta ba ita ma, sai idan an sami pullback a candle ɗin gaba, wanda bara mu ga me zai faru. Yawwa, to an samu pullback. Don haka nan shi ne fractal high ɗinmu. So yanzu muna trading ne tsakanin nan da nan. Mun samu change of character, ma'ana price ya nuna mana yanzu alamar sama zai yi, amma zai iya dawowa ƙasa, ba mu sani ba. Amma dai yaƙini a fractal structure sama ta fi probability akan ƙasa. Amma ko me ya faru ba ruwanmu, mu dai ga inda duk abin da candle yayi ba za mu yi komai ba. A duk abin da price action ya faru a tsakanin saman nan, fractal low da fractal high ɗin, ba za mu yi komai ba, za mu jira mu gani. In aka yi breaking ɗin high, za mu yi amfani da wannan continuation tunda yanzu sama muke yi, bullish ne. Idan kuma muka yi breaking ɗin low, an samu change of character, za mu sa alamar wannan tunda shi ne alamar change of character. It's as simple as that. So price ya ci gaba da, price action yana tafiya. So far so good. Yawwa. Ba za mu yi komai ba, ko me ya faru ba ruwanmu. Yawwa, so mun samu continuation. Mun yi breaking ɗin high.
So yanzu za mu yi updating ɗin fractal low ɗinmu. Ta yaya muke gane fractal low? The last candle that failed to break the previous candle high. Wannan ya yi breaking ɗin high, ya yi. Gashi nan kuna gani. Wannan ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, ya yi. Wannan fa ya yi breaking ɗin high ɗinsa, ga high ɗin nan inda take, bai breaking ba. Za a bugo ƙasansa, shine fractal low ɗinmu. Low ɗinsa ita ce fractal low ɗinmu. Za mu sa a ƙasansa. Fractal high ɗinmu kuma sai an samu pullback za mu san ina take. Wannan ya yi breaking ɗin high, saboda haka ya yi breaking, ko a ido muna gani mun san ya yi breaking ɗin high. Sako so continuation ne. Da aka yi breaking ɗin nan, me muka samu? Mun samu change of character kenan. An samu change of character. Wanne ne change of character? Wannan shine change of character. So yanzu ina ne fractal high ɗinmu? The last candle, wannan ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa, wannan ma yayi, wannan ma yayi, wannan ma yayi, wannan ya yi breaking ɗin low ɗin nan bai ba. Saboda haka samansa shine, to kun ga samansa kuma wannan ya yi trading above, don haka saman wannan za mu amfani da shine fractal high ɗinmu. Yanzu price ya ƙara gaya mana cewa yanzu ƙasa zai yi. So za mu gani da gaske yake, gashi nan kuma muna tafiya ƙasa, mun samu pullback. Saboda haka za mu sa wannan a matsayin high ɗinmu, fractal low ɗinmu, I mean. To yanzu ko me ya faru a tsakanin nan, ba abin da za mu yi. In ya tura sama, ok, ya tura sama, za mu sa alamar continuation. Za mu yi updating ɗin fractal low ɗinmu tunda an samu break of fractal high. Last candle that first break that candle na ƙarshe da bai breaking ɗin low ɗinsa ba, wannan shine. To amma kuma wannan candle ɗin ya yi trading above high ɗinsa, saboda haka za mu yi amfani da high ɗin nan gurin. Sannan candle na gaba shi kuma ya yi pullback. Me yake nuna mana? Mun samu fractal ita ma low. So ko me ya faru a nan, ba abin da za mu yi a tsakaninsu. Idan candle ya fasa sama, mun samu break of structure. Idan ya fasa ƙasa, mun samu continuation. Wanda shine muke amfani da wannan da wannan, wannan for continuation, wannan for change of character. Allah sa ana fahimta. An samu mun koma sama, mun samu change of character kenan. Oh my God, okay. Ana ganin abin zai maƙalu. Inda zai maƙalu zai taimaka min sosai. Yawwa, so mun samu change of character, sai mu sa shi a can. Low ɗinmu kuma fa, the last candle that fails to break the previous candle high. Wannan candle ɗin kenan shine last ya yi breaking ɗin high. Wannan fa ya yi breaking ɗin high ɗin na gaban sa, na bayan sa bai ba. Don haka low ɗin shi shine fractal low ɗinmu. As simple as that. So ba mu san high ɗinmu ba sai an samu pullback. Muna ta yin sama, muna ta yin sama. Ok, mun samu pullback. Saboda haka nan ne fractal me? Nan ne fractal high ɗinmu. Ok, wannan ya na ganta biyu? Ok, bara mu goge ta. So yanzu a nan ko me ya faru, ba abin da za mu yi. Idan candle ya yi breaking ɗin fractal high, tunda we are bullish now, fractal structure is bullish, za mu sa wannan alamar continuation. Idan kuma ya breaking ɗin low, ma'ana tunda we are bullish kenan mun koma bearish, an samu change of character. So as simple as that. Okay. Candle ɗin nan kamar yayi kamar bai ba, amma za mu iya gani a nan gurin corners ɗin nan akwai lambar adadin low ɗin candle. Bara mu ga low ɗin wannan nawa ce? 06606. Wannan kuma fa 0606. So equal ne ba, wannan candle ɗin bai breaking ɗin low ɗin nan ba, saboda haka ba mu samu change of character ba. Da yayi breaking sai mu ce mun samu. So ga wannan nan yayi breaking ƙiri-ƙiri muna gani. So yanzu mun samu Change of character. In ce. So yanzu ina ne fractal high ɗinmu? Shine the last candle ɗin da bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Wannan candle ɗin shi ma ya yi, wannan ma ya breaking ɗin low na bayansa, wannan ma ya breaking ɗin low na bayansa, wannan fa bai breaking ɗin low ɗin nan ba. Saboda haka samansa shine fractal high ɗinmu, amma kamar yadda kuke gani, price ya yi trading above.
Wannan ba wannan ɗan ƙaramin.
Wanne? Wannan? Wannan kake magana?
Yawa, eh, shi ne.
Eh mana, yanzu za mu nemo fractal high ɗinmu ne ko, tunda an samu change of character. To last candle ɗin da bai breaking ɗin high a low ɗin na bayansa ba, shine high ɗinsa ita ce fractal low ɗinmu. So therefore wannan ya yi breaking ɗin low, wannan ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa, wannan shi ma ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Wannan ɗan ƙaramin da kake magana bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. So therefore high ɗinsa ita ce fractal high ɗinmu, amma kuma candle ɗin gabansa ya yi trading saman high ɗinsa. So ba za mu sa a haka ba, a ƙa'ida haka za mu sa kamar yadda muka faɗa a dokokin bidiyon da muka yi, ina ga jiya ne, a nan za mu sa. So amma saboda price ya yi trading above it, sai mu ɗauki high ɗin wannan ɗin, ita ce high ɗinmu. A fractal structure, yanayin candle da waye ɗin shi kawai.
Na bayan sa.
Eh, bai breaking ɗin na bayansa ba, ga na bayan nasa wannan ne, ga kuma low ɗinsa. To kaga bai breaking ba.
A bearish low muke dubawa, a bullish ne ake dubawa.
A gane, wannan yanzu bearish ne ai, to low za mu duba ba high ba. Lokacin da muna bullish ne, yawwa, lokacin da muna sama shine za mu dinga duba high. Idan muna bearish kuma low ɗinsa muke dubawa. Yawwa, so yanzu mun samu break of structure, ba mu san ina ce fractal high ɗinmu ba, a low ɗinmu ba, mun san dai ina ne fractal high ɗinmu. Za mu duba candle na gaba mu gani. To mun samu pullback, saboda haka yanzu nan ne fractal low ɗinmu. So price can do whatever it wants between this range. Ba ruwanmu da abin da yi. Iyakaci dai mun san me za mu yi ko ma me yayi. Idan yayi breaking ɗin strong, in yayi breaking ɗin fractal high, mun samu change of character. In yayi breaking ɗin fractal low, mun samu continuation. So tunda we are bearish, in muka ƙara yin ƙasa continuation ne, ci gaba muka yi. In muka kuma yi sama, mun canza character, ma'ana mun canza alƙibla kenan. So to yawwa, gashi nan ko ya faru, mun samu me? Mun samu continuation. So far so good. To fractal high ɗinmu za ta koma ina? Last candle ɗin da bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa, eh, ga na bayan nasa nan, eh, yayi. Wannan shi kuma ya yi breaking ɗin low ɗinsa, ga inda low ɗin take bai ba. Saboda haka samansa shine fractal high ɗinmu. So za mu ci gaba as usual. Za mu ci gaba, farashi yana ta ƙasa. Yawwa, so mun samu me? Mun samu pullback. Saboda haka nan shine fractal ɗinmu, shine fractal low ɗinmu. Idan price ya breaking ɗin wannan,
Yanzu an samu pullback, an samu pullback.
Yawwa, eh, an samu pullback tunda wannan bai breaking ɗin high ɗin low ɗin nan ba, sama yayi. So nan kuma dama already muna da fractal low ɗinmu, high ɗin mu kai. So idan yanzu ya breaking ɗin nan, mun samu change of character.
Na fahimce su ba.
Ok, Tom, ina jin daɗi da kake fahimta ta.
Yawwa, abun da game ce mai daɗi wallahi, ni ina jin daɗin game ɗin nan. Na ma ina abun namu yake? Wallahi ina jin daɗi, game ce mai matuƙar daɗi. Kuma in kai za ka samu kuɗi, kaga sai ka ba da muhimmanci. So kamar yayi breaking, yayi breaking, ina gani da idona. Bara mu gani, bara ma na yi mana zoom. Ka gani yayi breaking? So ba ma sai mun auna da waccan kwana ɗin ba. To mun samu me kenan? Mun samu change of character. Kenan manta ban kwafo ta ba, amma ba matsala. Fractal high ɗinmu, low ɗinmu tana inda take. Me yasa candle ɗin da bai breaking ɗin low ɗinsa ba?
Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗinsa, wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗinsa, wannan ɗin shine dai bai breaking ɗin high ɗin na gabansa ba, na bayansa ba. Saboda haka low ɗinmu, fractal low ɗinmu tana inda take, ba za mu taɓa ta ba. Ga abubuwan mu nan guda biyu, bara mu yi kwafin wannan shi ma. Okay, me kace a nan? So far so good. Yanzu farashi yana gaya mana wai sama zai yi, amma ba ruwanmu mu koma me yayi. Yawwa, to ya ƙara yin sama tunda yayi pull back ko?
Ina wurin change character ɗin nan.
Eh. Kun ga a ƙa'ida da nan ce, bara ma in sa, ko da yake bara mu bar shi kawai, ba sai na sa ba. A ƙa'ida nan ne low ɗinmu, fractal low ɗinmu. Na yi da sauri ba mu tsaya mun gani ba. So don haka mun samu mai continuation. Tambaya za ka yi? So yanzu mun samu continuation, ta yaya za mu san me fractal low ɗinmu tunda yanzu an samu break of, mun samu continuation, dole za mu san da wannan. To sai mu duba mu gani, bayan an samu wannan ɗin, wane candle ne bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba, high ɗin na bayansa ba? Wannan ya yi breaking ɗin high, wannan fa ga high ɗin nan, wannan ce high ɗin bai breaking ba. Don haka shine me? Shine fractal low ɗinmu. Next candle shi kuma da na yi sauri na wuce, shi kuma sai ya zo ya breaking ɗin fractal low ɗin. Don haka me muka samu? Mun samu change of character again. So yanzu ina ne fractal high ɗinmu? Shine last candle da first break the previous candle low. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa, wannan baƙin candle ɗin bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba. Don haka saman su shine me? Shine fractal high ɗinmu. Chalk ɗinmu, ina continuation line ɗinmu? Okay, ga shi can. Za mu ja su.
Duk candle da ya breaking ɗin high ɗin shi. Shi ne fractal high ko?
Eh, an samu fractal high. Kamar ya? Ban gane ba ma dai. Abun yadda yake, idan ana tafiya, misali kamar yanzu daidai wannan tafiyar kawai da misali a kanta ka fara, to a daidai nan gurin ana samun pullback ko me yayi wannan, dole fractal mecece za ta zama, tunda ka ga daga nan me muka yi? Ƙasa muka yi, za ta zama fractal low automatically wannan low ɗin. To da ta taho, in ka tafi ka tafi, da ta tafi sama, in dai candle sama yake yi, sai ka jira ka ga an samu pullback. Kaga kamar nan gurin, kaga an samu pullback. Wannan candle ɗin da nake taɓawa bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. Don haka ana samun pullback, za ka ɗauko alamar ka, ga ta nan, misali kamar wannan, za ka sa ta a gurin, ga ta nan. Bara ma dai in cire wannan yadda mu ƙara yin nan ɗin dalla dalla mu gani. Ina tsoron network ne shi yasa nake mai, amma bara mu gani. Kaga kuwa zai riƙe mu ko? Insha Allah zai wuce. Wallahi network ɗina bai da ƙwari kwata-kwata. Kai ƙura. Fractal high ta ƙame. Wannan mutanen.
Ya maƙale, ya maƙale.
Wallahi kai Najeriya, Allah ya tuba. Ka rabu da su kawai. Wallahi kuma ina da network, zai wuce. Zai wuce, rabu da shi. Yawwa, ya wuce ko? Kana gani ya dawo ma? Ni nan ya dawo fa. Yawwa, ya dawo. So yawwa, bara mu cire wannan shi ma. So yanzu, yawwa, da nan ce fractal high ɗinmu, mun yi breaking ɗinta, mun samu change of character. So yanzu wannan candle ɗin gashi nan, nan shine fractal low ɗinmu, bara mu sa shi shi ma. Ok, wannan abun ne ya hau. A fita, yawwa. Nan ne fractal low ɗinmu.
Afwan. Isa ake samun change of character ɗin nan?
Na'am? Me ka ce?
Me yasa ake samun change of character? Me yasa ake samun change of
Yawwa, idan ana sama, yanzu nan Daga nan zuwa nan sama muka yi ko ƙasa? Daga daidai nan gurin kandilan, in ka duba, sama suke ko ƙasa?
Sama, sama.
To kaga ƙasa ita ce in aka yi an canja character. Me kamar canja character? Kamar mun canja alƙibla kenan. Ka gane inda kandilan suka fi suke yi, misali, ma'ana inda price yake yi, direction inda price yake a lokacin. In ka duba misali yanzu nan bullish ne, wannan shine fractal low, wannan shine fractal high. Idan aka yi breaking ɗin high, me aka samu? Continuation. Me continuation? Mun ci gaba da yin sama. To idan aka sami aka breaking ɗin fractal low ɗinka, to shine an samu change of character, ma'ana farashi da ya nufi sama, yanzu kuma yana nuna alamar ƙasa zai yi. Shine kawai ma'anar change of character. Kamar yanzu nan gurin, yanzu gashi nan mun san me fractal high ɗinmu. Idan farashi ya yi breaking ɗin wannan line, mun samu mai continuation. Za mu yi amfani da wannan sandar wadda take gashi nan, trend line ɗin nan, za mu yi amfani da shi. Idan kuma zuwa ya yo ƙasa, ya yo ƙasa, ya breaking ɗin wannan low ɗin, ma'ana bai taɓa high ɗin ba, yadda yake hakan nan farashi ya dinga haka, kamar misali haka, ya taho ina, okay, yawwa, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, sai breaking ɗin wannan low ɗin. To me za mu ce? Mun samu change of character, tunda me fractal high ɗinmu tana nan intact, ba abin da ya faru da ita. So amma a nan ba haka ne ya faru ba. Bara mu ga me ya faru. Yawwa, ka ga yanzu me muka samu? Mun samu continuation kamar yadda na faɗa. Idan high aka tunda sama muke yi, idan aka ƙara pullback, aka ƙara tafiya sama, menene? Continuation ne, ba change of character ba. So yanzu mun samu continuation. So yanzu tunda mun samu continuation, sai mun yi updating ɗin low ɗinmu. Me fractal low ɗin yanzu ta dole za ta canja guri. Sai mu nemo wane candle ne bayan an samu fractal high continuation ɗin bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. To low ɗin shi candle ɗin ita ce fractal low ɗinmu. Sai mu duba, mu fara daga candle ɗin farko na ƙarshe wanda ya breaking ɗin, ya sa aka samu continuation ɗin. Kaga wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin na bayansa ko? Gashi nan ya yi breaking ƙiri-ƙiri. Saboda haka ba za mu yi amfani da low ɗinsa ba. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin na gabansa, na bayansa, ga high ɗin na bayan nasa bai yi breaking ba, don haka low ɗinsa ita ce fractal low ɗinmu. To gashi nan mun sa a low ɗin shi. To ita kuma yanzu ba mu san fractal high ba saboda sama muke yi. Sai idan candle ɗin gaba ya yi pullback shine za mu samu fractal high. In kuma ya ci gaba, za mu ta bin sa har sai an samu pullback, za mu sa wannan alamar samu ta fractal high. Za mu bar ta yanzu yadda take. So idan kuma muka yi breaking ɗin ƙasa, tunda sama muke yi, muka yi breaking ɗin fractal low ɗinmu, tunda ita muna da ita, sai mu sa wannan alamar CHoCH kenan, mun samu change of character. Ma'ana da price ya nuna alamar sama zai yi, yanzu kuma ya nuna alamar ƙasa zai yi. Shi CHoCH kamar square ne. Yawanci in kaga aka samu CHoCH aka yi ƙasa, za ka ga farashi ya ci gaba da yin ƙasa. In aka yi sama, za ka ga ya ci gaba da yin sama. Yawanci inda za mu duba, kaga a nan gurin da muka yi CHoCH ƙasa, kaga mun ta yin ƙasa. Da muka samu CHoCH sama, kaga farashi ya ta yin sama, ya ta yin sama, ya ta yin sama. Da ya taho nan gurin da aka samu CHoCH ƙasa, bearish CHoCH, kaga mun yi ƙasa, mun yi ƙasa. To shine abin amfanin CHoCH. Yawanci yana nuna mana in sama za a yi ko in ƙasa za a yi. So dai ayya halin, bara mu ci gaba. So kaga me yanzu me muka samu? Mun samu change of character saboda me? An yi breaking ɗin fractal low ɗinmu. Sannan again wannan kuma ita ce fractal high ɗinmu saboda me? Saboda an sami pullback. Kuma dai again the same candle ɗin da ya pullback ya bamu fractal high shine dai kuma ya breaking ɗin fractal low ɗinmu. So therefore za mu rubuta fractal structure, sannan sai mu ƙara updating mu gani ina ne fractal high ɗinmu. Idan candle ɗin ne, idan ma ba shi bane ba dai za mu gani. So yanzu mun samu fractal, oh, change of character, ma'ana yanzu muna sa ran ƙasa za mu yi. So sai mu duba mu ga bayan an samu change of character, wane candle ne ya ƙi breaking ɗin low ɗin na bayansa. To wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Wannan candle ɗin bai breaking ɗin low ɗin ba, tun daga low ɗin na inda take daidai wannan zanen inda wannan abun yake. So therefore saman sa ita ce fractal high. Kaga kenan fractal high ɗin mu tana nan inda take, ba mu taɓa ta ba. So yanzu za mu jira price mu ga ya zai yi, ƙasa zai yi ko sama zai yi. A yadda dai ya nuna mana, tunda an samu change of character, ma'ana ƙasa yake so ya yi, amma price zai iya yin komai yake so, mu ba ruwanmu. To gashi nan dai ya ƙara yin sama, yawwa, ya ci gaba da ƙasansa. Okay, so pullback ɗin da aka samu, na ƙara mantawa, nan ne zai koma fractal ne.
Fractal low ɗinmu, saboda me? An samu pullback. To kuma yanzu ma an ƙara breaking ɗinta, kaga kenan mun samu mai continuation. To sai mu ɗauko abun continuation. Okay, sorry. Nan bara mu sheƙe ta. To yanzu za mu ƙara updating ɗin me? Za mu ƙara updating ɗin fractal high ɗinmu tunda an samu continuation. Sai mu duba mu gani bayan samun continuation, bayan candle yayi breaking ɗin fractal low ɗinmu, wane candle ne bai breaking ɗin low ɗin na bayansa? Wannan candle ɗin yayi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Wannan ɗan ƙaramin candle ɗin yayi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Ga inda low ɗin take nan, nan ce low ɗin. Wannan candle ɗin, yawwa, good, bai ba ko? To don haka sai mu ɗauko sandanmu da fractal low mu mai da ita samansa. Kamar yadda na faɗa, za ka ga mun sa a samansa, amma kuma wannan shi kuma candle ɗin yayi trading ɗin samansa. Saboda haka ba ma'ana mu sa a saman, tunda ba za mu bar shi a kai ba, sai mu koma kan saman tunda saman ta fi sama, sai mu hau kan na kusa da shi tunda shi wancan an ɗan yi trading kaɗan above it. So yanzu ba mu da fractal low, sai in wannan candle ɗin na gaba bai breaking ɗin high ɗin nan ba, sai mu ce ita ce high ɗin. Mun kuma yayi lafiya lau, dama ƙasa muke tunanin za a yi. Gashi nan, kaga an samu ci gaba, an samu ci gaba. Okay, yeah, na ƙara shirme, amma dai normal za a gani gashi nan an samu me? An samu pullback. Amma dole dai ko zai yi ko ba zai ba, sai na dawo da candle ɗin nan baya saboda a nuna mana wani abu. Ina sauri. Bara mu je mu ga network ɗin akwai shi. Mu sa dai da ƙarfin shi. Kada ya tsaida mu. Oh, wallahi ba a green yake ba. Yellowish. A yawwa, ya ma buɗe. So yawwa, candle ɗin gaba gashi nan bai yi breaking ɗin, an samu pullback a nan ko? So therefore this is our fractal mai fractal low. So yanzu candle duk abin da ya ba ruwanmu, in dai bai breaking ɗin fractal high ko fractal low ba, ba za mu yi komai ba, ba za mu canza komai ba. So yawwa, abu na gaba, idan ya breaking ɗin fractal high, an samu mai change of character tun da ƙasa muke yi. Idan kuma ya breaking ɗin fractal low, mun samu, za mu sa wannan alamar continuation tun da ƙasa dama muke yi. Abin ba wani wahala, kuma kamar yadda na faɗa, is a game, game ce ta samun kuɗaɗe. Za mu ƙara gyara chart ɗinmu, za mu goge waɗannan abubuwan OCD, nuna cewa chart ɗin ya zama as clean as possible. So to me ya faru? An yi breaking ɗin fractal high ɗinmu. Yanzu me muka samu? Mun samu change of character tunda ƙasa muke yi kuma muka dawo sama. To za mu sa a nan, nan ce ko? Eh, nan ce. So yanzu wane candle ne? Sai mu duba wane candle ne ya kasa breaking ɗin high ɗin na gaba na bayansa bayan an samu wannan change of character ɗin. Sai mu duba bayan wannan candle, wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa. Eh, gashi nan ya yi breaking. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, ga inda high ɗin take nan, bai yi breaking ba. To low ɗinsa ita ce a ƙa'ida fractal low ɗinmu, amma mun gani. Amma tunda wannan candle ɗin ya yi trading below, ya yi trading ƙasa da low ɗin wannan, to sai mu ɗauki low ɗin wannan ɗin, sai shi mu ƙyale wancan. So shine yadda ƙa'idar take. Yanzu price action, ko in ce price market ta nuna character fractal structure sama za ta yi, amma ba mu sani ba, market za ta iya komai, za ta iya breaking. Akwai lokacin da idan ana da choppy market, ma'ana farashi yana range market, zai ta yi ta yi. To irin wannan lokutan ma ba ma mai da hankali akan CHoCH. Irin lokacin da muka fi mai da hankali akan CHoCH irin nan ne. In ka kalli nan, duk lokacin da aka samu break of structure, za ka ga kamar yanzu nan market tana ƙasa, sai aka samu change of character, kaga sama aka yi ta yi. Kaga ga opportunities ɗin na siya. Da aka zo aka samu ƙasa, kaga market ƙasa ta ƙara yi. A daidai nan gurin ta ƙara nuna alamar za ta yi sama, kaga duk ta bi. To irin wannan shine CHoCH yake da amfani lokacin da akwai candle manya-manya ne, akwai volume, ba irin waɗannan masu dogon tsinken ba, wick kenan. To irin su lokacin ba decision, by mistake ma price zai iya breaking structure, amma kuma ba can ɗin zai ba, fake signal kenan. Amma nan gurin in ka bi su kaf, Za ka ga sun ba da signal masu kyau. Nan gurin gashi nan muna ƙasa, ana samun change of character, candle ɗin bai ƙara trading below ɗin wannan ba sai da aka samu break of structure, wanda wannan 4 hour ne. Tsakanin nan da nan akwai pips masu matuƙar yawa. Gashi nan, nan ma muna yin break of structure, muka yi ƙasa, muka yi ta taɓa ƙasa, muka yi ta yin ƙasa. Ana samun break of change of character na bullish na sama. Gashi nan, kalli fa, kalli, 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 sai da muka je ƙololuwa muka yi taking wannan high ɗin, sannan muka dawo. Da muka dawo nan gurin, muna nuna cewa ƙasa za mu yi, farashi duk ya bi. To irin wannan lokacin shine CHoCH yake da amfani. Amma irin nan gurin da za ka ga dogayen wicks, yawanci za ka ga suna ta sassanjawa. To a irin wannan ma mutum baya shiga trade, kawai za ka rabu da market ne in aka samu natsuwa. Kaga kalla fa, duk wannan CHoCH ne, wannan dogon wick, wannan kalle shi ɗan ƙarami, wannan kalle tun daga nan har nan duka wick ne. Ma'ana akwai indecision, ƙarfin tsakanin masu siya da masu sayarwa ya zo kusan ɗaya, ba a san waye zai ci galaba ba. Kai kuma ba ka da ƙarfin da za ka iya ƙara wa masu siya ƙarfi ko masu saidawa. Don haka sai ka jira sai ka ga inda aka samu ƙarfi na buyers, sai ka tsunduma ka siya. In kuma sellers ne suka ci ƙarfin, suka ci yaƙin, sai ka tsunduma ka siyar. Shine. Amma dai bara mu gani ko za a samu ko next candle. Ka gani, an samu CHoCH sama, an samu CHoCH ƙasa. Tunda muka fara ba a taɓa samun candle ɗaya tsakanin CHoCH da CHoCH ba sai a gurin nan gurin. A nan gurin aka samu CHoCH, ana yin ƙasa sosai. Da aka samu CHoCH, kana ka gani, ka gani. Amma a nan gashi nan mun samu CHoCH a nan, mun samu CHoCH a nan ma, yanzu ga wani a nan. To alama ce ta indecision. Wannan shi ake kira da choppy market. Yawanci ba a fiye mai da hankali, amma tunda yanzu muna so mu gane ne, za mu zama so mechanical, za mu bi dokokinmu, mu bi kowace ƙa'ida. Nan ce low ɗin, gashi nan price ya breaking ɗinta. Za mu bi ƙa'idar, za mu bi ta sau da ƙafa tunda koya muke yi. To yanzu ne ina ne fractal high ɗin? Last candle that first break da fails. Wannan candle ɗin ne bai breaking ɗin low ba, amma kuma wannan candle ɗin ya yi trading above it. Ya fi saman su shine fractal high ɗinmu. Fractal low ɗinmu ba mu san ta ba, za mu jira mu ga mece ce. So yanzu price ya ce ƙasa zai yi, za mu ga zai yi. Yawwa, mun samu pullback. So therefore wannan shine fractal low ɗinmu. So yanzu idan aka yi ƙasa mun samu continuation, aka yi sama mun ƙara samun wani CHoCH ɗin. Price zai iya yin ko me yake, musamman a yadda muke cikin wannan market condition ɗin da ya zamana ba wani directional bias sosai. Amma dai bara mu gani ko zai committing. Yawwa, yanzu ya yi committing, mun ci gaba da ƙasa. Sai mu kira shi da mai continuation. No, wannan nake so na yi copy kaɗai. So this is what it is. Abun ba wani issue. Yanzu sai mu nemo fractal low ɗinmu, za mu yi updating ɗin fractal high, I mean. Wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa, wannan ɗan ƙaramin bai breaking ɗin low ɗin nan ba. Saboda haka samansa shine fractal high, amma kamar yadda na faɗa, wannan shi kuma ya yi trading above high ɗin wannan. Therefore wannan shine fractal high ɗinmu. Ba mu san fractal low ɗinmu ba sai an samu pullback. Ba mu samu pullback ba, farashi ya yi breaking ɗin high ɗin, ma'ana ya ci gaba da ƙasa kenan. Ya ci gaba da ƙasa, ya ci gaba da ƙasa. Yawwa, mun samu yanzu pullback. Saboda haka a nan za mu sa ta. Shi nan dai abun ba wani. So in aka yi breaking ɗin low ɗin nan mun samu continuation, za mu yi amfani da wannan. Idan aka yi breaking ɗin high fractal structure mun samu change of character, za mu yi amfani da alamar change of character ɗin. Yawwa, an ƙara samu. To yanzu kaga an samu trending market. Wannan shi ake kira da trending market. Market ta dinga tafiya inda ta nuna za ta yi. Shi yanzu we are bullish. Tunda muka samu change of character a nan, muna ta yin ƙasa, mun samu continuation har sau biyu. Ma'ana we are masu saidawa, sellers kenan, suna ta saida kasuwa. So za mu yi updating ɗin fractal high ɗinmu. Wane candle ne bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba? Wannan ya yi breaking ɗin low ɗin na bayansa. Wannan ɗan guntun bai breaking ɗin low ɗin na bayansa ba, saboda haka samansa shine fractal high. Amma dai as usual shi ma an yi trading above high ɗin shi, don haka za mu ɗau wannan high ɗin a matsayin ita ce actual fractal high ɗinmu. So za mu gani me zai faru. Price ya yi breaking, continuation ne, wannan ya yi breaking, wannan ya yi breaking, to ba a samu pullback ba. Yanzu ne muka samu pullback. So a range ɗin nan ko mai price ya ba ruwanmu, idan ya breaking ɗin sama mun samu change of character, in ya ƙasa mun samu continuation. Za mu ga me zai faru.
Again mun ƙara samun continuation. So za mu ɗau wannan. Sorry, sorry, sorry. Okay. Kaga yanzu we are really bearish market. Mun samu kusan continuation sau nawa? Box uku kenan, au fractal box sau uku kenan. So yanzu wane candle ne bai breaking ɗin low na bayan sa? Wannan ya breaking ɗin low na bayan sa, wannan ma ya breaking ɗin low na bayan sa, wannan ɗan guntun bai breaking ɗin low ba. So za mu ɗora akan high ɗinsa, ita ce fractal high ɗinmu. Za mu jawo kayan aikinmu kusa da mu, kar mu je mu manta da su. Yawwa. Fractal low sai an samu pullback, za mu matso da ita kusa. Ba a samu pullback, yawwa, an samu pullback. So yanzu price zai iya ko me yake so a tsakanin nan da nan, ba ruwanmu, ko me yayi ba ruwanmu. Sai idan har in ya ƙi a can ko kuma ya ƙi a nan, a ya breaking ɗin high ko kuma ya breaking ɗin low, sannan za mu yi wani abu. Amma as for now za mu yi ta jiran shi, muna ta kalla duk abin da price ya yi. So yawwa, an ƙara samun me? Mun ƙara samun continuation. So yanzu ina ne fractal low ɗin? Last candle that fails to break the previous candle low. Wannan ya yi breaking ɗin low, wannan ya yi breaking ɗin low, wannan bai breaking ɗin low ba. So therefore nan ne fractal low ɗinmu, amma kuma wannan candle ɗin ya yi trading above it, saboda haka nan ne fractal low ɗinmu, high ɗinmu, I mean, sorry. Ya mun samu me? Mun samu CHoCH, change of character, tunda da ƙasa muke yi, kuma yanzu farashi ya nuna cewa ya fi gaji da yin ƙasan nan, yanzu zai je ya ƙara wasu. Bara in haka yadda za a ɗan gan shi, okay? Ba za ma a gan shi ba, amma dai mu mun sani. To me fractal low ɗinmu? Shine candle na ƙarshe bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. Wannan ya yi breaking, wannan ya yi breaking, wannan ya yi breaking, wannan bai breaking ba. To a ƙa'ida wannan ita ce fractal low ɗinmu. Bara ma na nuna nan gurin, amma kuma wa'annan candle duk sun yi trading below, saboda haka ƙarshen su shine low ɗinmu, actual low ɗinmu. Sai mun samu pullback muka samu, za mu sa alama mu ta fractal line. Eh, abuna na ɗauke shi, ba kwafi ne ba dama. Okay, bara in zo in dawo da shi, yawwa. So yawwa, mun samu fractal line. Ina ga okay, bara mun ƙara na minti 3. Ko da yake, okay, February 17, kai, kwana 3 yayi yawa, 4 hour candle ne. Monday, kamata ma mu tsaya a nan. Tunda ai mun yi iya mu, amma bara mu ƙara minti 3. Yawwa, so yanzu muna cikin range ɗin nan, ko me price yayi ba ruwanmu. In ya breaking ɗin nan mun samu change of character, in ya breaking ɗin nan mun samu continuation. Yawwa, mun samu continuation kamar da yadda farashi ya nuna mana alama. To ko a nan muka kalli CHoCH sosai, za mu gane cewa muna da edge a market, ma'ana za mu samu damammaki sosai tunda CHoCH ɗin nan yana matuƙar respecting ɗin price. So yanzu last candle, wannan ɗan ƙaramin ne bai breaking ɗin high ɗin nan ba. Bara yanzu in tafi da sauri yadda za mu ci wancan lokacin. Mun samu change of character. Wannan ce high ɗinmu. Ita ma an yi breaking ɗinta tun kan na sa low ɗin. Wannan ce low ɗin, mun ƙara samun change of character again. Low ɗinmu tana nan inda take. Wannan candle ɗin ne bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. To yanzu fa an samu, yawwa, mun ƙara samun character line. Saura minti 1 in gama, za mu gani ƙasa za a yi ko sama. So finally mun ƙara samun continuation. So a nan gurin za mu tsaya. Fractal low ɗinmu tana ina? Last candle that first break low, Wannan ne bai breaking ɗin low ɗin candle ba, high ɗin kai na gabansa ba, amma wannan kamar ya yi trading below. Bara mu ga ya yi trading below. Saboda haka nan ce actual fractal low ɗinmu. Bara in nemo mana fractal. Yawwa, an samu ma fractal high ɗinmu, shi gashi can an samu pullback. So a dole nan ɗin zan tsaya daidai inda muka samu komai da komai. So gashi nan dai yadda abin yake. Wannan shine abin da yake akwai na sanda continuation ɗina. Yawwa, so far so good. Gashi nan, wannan shi ake kira da fractal structure. Gashi nan an yi bayani iya gwargwado, kuma dai kamar yadda na ji kana ba da amsa ma, na san ka fahimta in Allah ya yarda. Sai dai kawai na maimaitawa wanda kuma bidiyo zai sauka insha Allah domin a ƙara jaddadawa. So wannan shine Ogasa. Lokacin yau mun shiga da wuri ne ko ba da wuri ba?
Ya yi missing da yawa.
Na'am?
Sai wanda bai zo class ɗin yau ba ya yi missing gaskiya.
Wallahi Allah, wannan abun da daɗi, kai ma yau ka ji daɗin sa ko? Wallahi akwai daɗi.
Wallahi wallahi abu daɗi sosai.
Wallahi kaga dai mechanics ɗin da ake bi a gano. So kuma gashi nan dai, ko a nan mutum ya kalla zai ga kuɗaɗe sosai. In aka samu CHoCH, alamar sama za a yi, sai ka jira. Kamar yanzu misali a daidai wannan last gurin, misali kasuwa tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, kawai sai ka ga wannan candle ɗin babba ya nuna sama, kaga kenan sama za a yi, sai ka jira a hankali. Kaga nan gurin shi muke kira da demand. Za mu zo za mu yi shi a demand and supply. Wannan gurin shi muke kira da demand. To farashi ana sa ran zai zo, in ya zo a daidai gurin zai sa. Kaga in ka sa order ka a nan, kai targeting ɗin nan, ya ka gama kwashewa. To dai abun ba haka yake kamar yadda nake faɗa da sauƙi ba, amma dai confirm wannan demand ɗinmu ne. Kuma duk inda za ka ga an samu irin wannan abu, za ka ga yawanci demand ne yake dawowa. Kamar nan gurin shi kuma supply ne, kaga da price ya zo ƙasa yayi. So shi ma shine, shi ma a nan za mu iya samun supply. Kaga nan gurin supply ne, price ya zo ya wannan. Kar dai in ƙara mana su kaɗai waɗannan, kuma in ka kalle su, su ɗin ne dai suka haɗu. Yanzu a nan gurin kaga mun kira shi fractal, kuma dai su ne dai swing ɗin. Ko a nan za ka iya kiranta da swing structure ɗinka, tunda ai ta kai girman da za a iya kiranta. Su ɗin ne dai, su ɗin ne dai. Kawai bambancin fractal da internal da swing, su swing muna duba girman tafiyar ne, shi kuma fractal muna bin movement ɗin candle ɗin kaɗan kaɗan, movement ɗin da yake kamar yadda muka yi wannan bar play ɗin, to haka ake bin sa. Yanzu wannan tun kana yi, ni ma haka na dinga yi tun ina yi a cikin kasuwa, kana yi kana rubutawa, sai an kai lokacin da kawai yanzu misali, yanzu ka ga nan gurin, bara in zo mana yanzu, ko nan gurin na kalla, ba zan yi minti 1 ba zan gane ina ne fractal high ɗinmu, ina ce fractal low ɗinmu. Saboda me? Saboda yau da gobe. To in kai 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 da yawa, kawai za ka gane ma ka san ina ne fractal low. Kana gani an yi kaza, to ka san dawowa za a yi, ma'ana farashi akwai sa ran ƙasa zai yi. Kaga kamar yanzu misali nan gurin, tun da aka samu wannan fractal low ɗin, farashi yana breaking ɗin nan, duk wannan hargitsin da aka yi, misali in ka kalla, kaga yanzu wannan low ɗin misali, tun da aka sami farashi ya breaking ɗin wannan high ɗin, fractal high ɗin, bayan an samu pullback kenan, duk wannan hargitsin da aka yi, ai ba a zo an daki wannan ba. Kaga kenan ba za ka taɓa sa ran wai za a yi ƙasa ba. Ko me zai faru kai ba ruwanka, tunda dai in dai ba a yi breaking ɗin wannan low ɗin ba, to kai kawai ba ruwanka. Kaga kuma gashi nan kusan wannan ina ga kwana ne ma, an yi kwana 3 ko, bara mu gani. Ok, kwana ɗaya ne da awanni. Kaga duk wannan hargitsin da aka yi. To fractal structure tana da matuƙar muhimmanci. In dai ba a yi breaking ba, ba ruwanka, ko ma me za a yi a je a yi. Gashi nan aka dinga a saki high, a saki low, a saki high, a saki low, kai ba ruwanka. So shi ne abin da yake akwai. Gashi nan wannan kuma swing ne da internal ɗazu da na yi wani ɗan analysis, iBoss boss da sauransu. So abin da yake faruwa kenan. Babban daɗin abun shine in mutum yana so zai koma, kaga wannan price action ɗin da suka faru ne, ina ga 2020 nawa na fara, 2022 ne ko 3, yanzu dai 2023, yanzu gashi nan muna March 2023. To yanzu a nan aka ce ka yi shi har zuwa ƙarshen ma 2023 ɗin nan, ka yi na 2024, a iya ai dole ƙwaƙwalwarka za ta riƙe.
Sosai. So kuma ba wai kawai ma barin sa za ka yi ba. Kullum yanzu a kasuwa, a market, kana nuna alama an samu CHoCH, ma'ana muna bearish sai muka samu CHoCH, to alama ce ta za a yi sama. Ba lallai ba, alama ce kawai, ma'ana alama ta za a yi sama. Kamar yadda kake gani, a ina ne inda muka samu wannan gurin da na ce ba ma mai da hankali a kai? Choppy.